To jama'a, Donald Trump yana shirin bambame ƙasar China, domin kamar yadda kuke gani, Donald Trump ya faɗi cewar fa matsawar ƙasar China ta yi wa ƙasar Taiwan kutse, to fa shi ma fa ba zai fasa bambame su ba. Bai ba haka ne ko shi ma ko shugaban ƙasar China ya maza ya mai da martanin cewar fa ya kamata ƙasar America ta daina shishige akan al'amuran da suka shafi ƙasar China, domin ƙasar Taiwan yanki ne daga cikin ƙasar China. Dan taƙaice muku, ɗazu-ɗazun nan ma ya ƙara mai da martani inda yake cewa saboda abin ya wa shugaban ƙasar China ciwo, inda yake gaya wa ƙasar America cewa fa ya kamata ƙasar America ta warware matsalolinta na cikin gida, ba wai ta riƙa shiga matsalolin wasu ba. Duk hakan ya faru ne sanadiyar abin da ke faruwa tsakanin China da kuma Taiwan, wanda kowa ya sani cewar fa Taiwan daga cikin ƙasar China aka cire ta, kamar dai Jigawa da Kano, wanda a halin suke ƙoƙarin tabbatar da samun independence, ma'ana 'yantawa kansu da kansu, na cewa fa su ma fa ƙasa ce mai zaman kansu. To fa shine ƙasar China ita kuma ba ta son haka, inda daga bisani ita kuma ƙasar China take ta ƙoƙarin ta ga ta dawo da Taiwan jikin gurbinta, ma'ana jikin China dai, domin da daga ciki aka cire ta. To fa shine fa jiya shi Donald Trump yake cewa matsawar ƙasar China ta je ta yi kutse cikin wannan ƙasa, to fa shi ma fa sai ya bambame su. Kan taƙaice muku dai, a halin yanzu Donald Trump ya zama kamar annoba a duniya, domin ana alakanta shi da kalmar munafurci, domin lokacin da aka yi zaɓe cewa ce fa zai zama wakilin samar da zaman lafiya a duniya, ba wai amfani da makami ko kuma ƙarfin soji ba wurin samar da zaman lafiya. Kan taƙaice muku, ta ɓangaren taron BRICS ɗin ma da aka gabatar fa, Donald Trump sai da ya ce duk ƙasashen da suka halarci wannan taron sai an ɗora musu takunkumi, ko kuma can sai an ƙara musu haraji na kaso 10, wanda kuma wannan abun mu sai ya shafi Najeriya, domin President Bola Ahmed Tinubu ya je wannan taro. Domin gashi nan kamar yadda kuke gani, "Trump warned the countries with 10% additional tariffs that will join BRICS against the US." Ma'ana duk ƙasar da ta sake ta kuskura ta ƙara haɗa hannu da wannan ƙungiya ta BRICS, to za a ƙara mata kaso 10 na haraji, wanda kuma hakan zai iya taɓa kowace ƙasa idan aka yi mata haka, musamman ƙasashe wanda ba su da galihu. Kan taƙaice muku, ba iya waɗancan abubuwan ma da shi Donald Trump ya ba, a jejiyar nan ma sai da ya faɗi cewar fa wai an ƙirƙiri ƙungiyar BRICS ne ba don komai ba don a lalata dala America, inda a ƙarshe rufe bayanin sa da cewa fa ƙasar America ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, mana ba za ta yi rashin nasara akan wannan yaƙin ba. In taƙaice muku labarin nan, biyo bayan to maganar da shi Donald Trump ya akan ƙara wannan harajin ga ƙasashen da za su joining BRICS, aiko gashi nan shugaban ƙasar Brazil wato Lula, inda ya daki teburi yake cewa fa matsawar America ta ƙara wa ƙasashen nan harajin kaso 10, to ma fa za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mun ɗauki wannan harajin mu ma mun ɗora wa ƙasar America. Aiko biyu bayan wancan kalaman na shi shugaban ƙasar Brazil, sai gashi Donald Trump ya kuma fitowa ya ce ya sanar da ya ƙara kaso 50 na haraji akan ƙasar Brazil. Aiko shi mako shugaban ƙasar Brazil ɗin wato Lula bai wata wata faɗa za awa 4 kenan ya fito mai da raddi, yake cewa yana kira da ƙasashen BRICS da su gaggauta mai da martanin ɗorawa ƙasar America sabon haraji kamar yadda ita ma ta yi. To biyo bayan irin waɗannan abubuwan ne ya safa ake ganin cewa kamar Donald Trump baya son zaman lafiya. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da abubuwan da ke faruwa tsakanin ƙungiyar BRICS da kuma ƙasar America? Sannan me za ku ce tattare da shi kalman da ya na cewa zai bamba mai ƙasar China matsawar taiwa ƙasar Taiwan kutse? Anya ko Donald Trump yana neman zaman lafiya? Allah ya sa mu dace.